Ana mun renin wayo wa menene, kawai sai in ga cewa in tsaya cacan baki, ai cacan baki na mata ne, let me just blow the mouth kawai. Sai in fasa baki sai a wuce gurin. Ni ce Muhibbat Abdulsalam, Mrs. Hassan Giggs, tsohuwar jaruma a Kannywood, wacce yanzu take rubuta labari. Ina yin business ne, na fi mayar da hankalina akan business yawwa. Kamar yadda mutane suka sani, mabiya feji na sun san ina da kamfani mai suna Muhibs Ultra Shine Formula, wanda nake producing ɗin skin care a Prozadic, wato kayan gyaran aure na maza da mata, amma na ma'aurata fa. Eh to, kisan kowa yana da irin nasa hobby ɗin, abin da ka fi so. So lokacin da nake makaranta ina drama group. Sometimes ma ni nake jagwalgwala musu rubutun drama ɗin nan a ɗan gyara, kuma idan muka yi sai ki ga mun yi winning. To dama kuma ina da 'yar uwa, 'yar uwan mahaifiyata, wato Aunty Zainab Abubakar. Wuraren 1998 ne sai na gaya mata ina so in shiga fim, mama na sai ta ce min a'a, ba yanzu ba, at least ko diploma in bata. To muna nan muna nan dai 2000 ya 2000 kawai na bijire musu, na ce Allah su bar ni kawai in shiga fim. So dama shi mahaifina bai da problem, sai ce to mu barta kawai ta shiga tunda kuka ga ta dage. Sai aka fara saka ni a fim ɗin Imani na Iman Ventures na Ogami Kano kenan a Kaduna. Dan a Kaduna na fara fim saboda ni 'yar Kaduna ce. Akwai fina-finai kamar su Kamala, akwai Lawisa, akwai Turnuku, Mutane, akwai Suna, akwai oh Allah, na manta da wannan sunan fim ɗin, amma na san wasu waƙan. Nahiya. So da kuma su Giwar Mata, saboda ma an fi sani na da bad role. Gaskiya na fi son bad role, na fi son in cuci mutum a fim. A zahiri magana ta gaskiya, ni mace ce mai sauƙin kai, amma fa ban son renin wayo gaskiya. Tunda ko a zahiri a lokacin in an yi min ina fasa baki, amma yanzu kin ga na girma kawai akwai abin da Turawa suke cewa overlook something wani lokaci, kai kaman baka gani ba sai ya wuce. Eh, ba wai dan ba cancan, ni dai kawai ban son renin wayo. Kisan akwai wani abu guda ɗaya. Idan aka ce yau mace ta girma a tsakanin maza, yayyina maza ne, I have three brothers. Sannan kuma ina da three brothers, ni ce ta tsakiya sannan mace ɗaya. To ki gaya mun, ban iya tantan ba, ban iya wannan abun da zaka ga mata sun ball muke yi. So kuma kin ga gurin ball dole sai ka zama mutum mai ƙarfi. To kin ga in aka zo ana wani renin wayo ana abun nan a lokacin fa kenan fa, ba fa yanzu ba fa. Ana mun renin wayo wa menene, kawai sai in ga cewa in tsaya cacan baki, ai cacan baki na mata ne, let me just blow the mouth kawai. Sai in fasa baki sai a wuce gurin, kuma bana gaba. Gobe in na ganki zan miki magana, in ce to ki yi haƙuri ya wuce. Na dai riga na cuce ki na wuce. You know? A babban nasarar da na samu a Kannywood, mijin da nake tare da shi, abokin zamana kuma farin cikin rayuwana, Hassan Giggs, a Kannywood na same shi, uban 'ya'yana kuma wanda nake alfahari da shi. Mun wuce shekara 15, saboda idan muka shiga watan Yuni za mu cika shekara 16 da yin aure. Sannan 'ya'yanmu uku mata. Na fi son abota da namiji guda ɗaya, kuma kin ga yanzu kamar ni yanzu babban abokina, babban aminina mijina ne, abokin cin mushe na ne, abokin gulma na ne. In ya samo ya fesa mun, in na samo in fesa mishi. Akwai wani fim da muke yi a lokacin nan, na manta sunan fim ɗin. Mu kuma ɓarayi ne, su ma su Uncle Ali, Ali Nuhu kenan, da su Sani Danja su ma ɓarayi ne. Yauwa, I think Makafi, in ban manta ba Makafi. To akwai lokacin da aka ce sai mota ya fara tafiya. Tunda shi director, shi mijina shi yake directing ɗin a lokacin. Ya san cewa akwai training a jikina. Sai ce sai mota ya fara tafiya sannan zan zo da gudu in cafke motar nan.
Ina zuwa hannu ɗaya da na cafke hannu ɗaya abin nan. Hannu ɗayan dai Allah ne ya so ni. Kin gane? To, shi lokacin nan da shi da Sani, da shi da Uncle Sani dai Sani Danja su ne a bayan kyamara, shi har ya riga yi haka. Kawai sai ya ga kawai na yi dariya na ja ƙafa. Jan ƙafan nan da na yi, dariya kawai na yi. Amma sai da na fi sati 2 ina jinyan ƙafan nan. Gaskiya in na faɗa fa mutane sai su ce eh da alamu mayyar kuɗi ce. Gaskiya in na ga kuɗi ko ba nawa ba ne, irin minti ɗin nan tana kitsan ƙanshin kuɗi daban take. Wallahi tana sa farin ciki, ina jin daɗin in ga kuɗi. Ni na ɗauka ma za ki ce min idan kika bani biliyan 1 ko biliyan 2. Ai yanzu the thinking is above 100 million. Ku yi haƙuri ina muku turanci. Wow! In na samu biliyan 2, film village zan fara gina. Gaskiya ban san munafunci da ƙarya. Dan mutum ya min ƙarya, ba wanda nake tunanin zai min ƙarya ba yi min ƙarya. Idan na dawo na gane zan ji ina tafarfasa a cikin zuciyata. Kai swallow. Hajiya, a samu loma, sakwara, tuwo ko amala. A samu miya da wa'innan ganda manya-manya ga nama ko naman akuya haka. Kin gama mun komai. Ni dai kar ki ban lemu, ba ni ruwa. Zai iya yiwuwa ƙila irin kamar a ce special appearance kamar role ɗin boka haka, ina son role ɗin boka. Ina siddabaru haka. A ce in kira mutum a ruwa in caccake mai ido, something like that sha. Role ɗin boka haka misali. Kawai mu ji tsoron Allah na ɗaya. Na biyu kuma mu yi biyayya ga na gaba da mu. Abin da zan iya gaya musu kenan. Sannan kuma kar ka rena na gaba da kai gaskiya. Saboda ana yawan complain cewa ba su da respect wasunsu. Amma ni har yanzu fa ban haɗu da mara respect ba. Dan duk ranar da na haɗu da mara respect zan kira ki. In tayi min rashin kunya zan fasa baki in miki bidiyo in tura miki.